Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa musulmi. Yana da matuƙar muhimmanci cikin wannan wata, wannan kwanaka, musamman ranar Arafa wanda zai fada ranar Alhamis. Mu yi ƙoƙari, kowane mutum a cikinmu ya yi ƙoƙari ya saka mutanen Gaza, Falastinu cikin addu'a kan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mafita, ya kawo ƙarshen wannan kisan gilla da kisan ƙare dangi da ake musu. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa ya riga ya rasu. Haka da kuke ganin gawarsa ne haka, amma take nuna alaman samun wata rabo. Shi yasa shi dama Allah ya ce lan yadurrukum illa adha. Ba za su taɓa iya cutar da ku ba sai dai kawai su cutar, wato ba za su iya yin nasara ta fuskan raba ku da addini ba, sai dai me? Sai dai su cutar da ku ta hanyar kisa ko wani abu makamancin wannan, ko ta hanyar tattalin arziki. Lan yadurrukum illa adha. Shi wannan mutumi yana ɗaya daga cikin wa'inda ɗin mamaya suka kashe, ina jiya ko jiya ko shekaran jiya. Ku kalli fuskarsa, tana siffanta yadda Ubangiji yake siffanta mutanen da suka yi mutuwa ta imani. Wato mutane ne wanda aka kashe mazlumai, ba su ji ba, ba su gani ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Qur'ani, yake cewa wujuhun yawma izin nadira ila rabbina ila rabbiha nazira. Ranan fuskoki za su yi haske, suna masu wato ainihin kallon ubangijinsu. Sannan ya nuna cewa wato su masu imani, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna bishara ga dukkan wanda bai je ya same su ba. Ma'ana suna bishara, suna cewa ina ma da kun zo kun ga rahamar da na samu. Ku kalli kissar Ka'abul Ahbar, wanda Ka'abul Ahbar ɗaya ne daga cikin wanda suka yi wa'azi cikin Bani Isra'ila, wanda aka Allah ya kawo labarinsa cikin suratul Yasin, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Kaga yayi magana ne game da wannan mutumi da yazo yana masu wa'azi. Manzannin sun zo suna masu wa'azi, ba su amsa ba. Ka'abul Ahbar yazo yana jaddada abin da manzannin suke faɗa ma wayannan mutane, sai suka sa hannu sai suka kashe Ka'abul Ahbar, sai ya faɗi ya mutu. Yana faɗi ya mutu, Allah sai ya ce qila dukhulil janna, qala ya laita qaumi ya'lamu. Tashi ka wuce aljanna. Yace ina ma da mutane na sun san rahamar da na samu dalilin shigan aljanna, dalilin wannan kisan da suka min, da sun san nan zan je, kila da basu kashe ni ba. Ya kai ta mutanen nan, da ma sun san irin rahamar da na samu dalilin kashe ni da suka yi. Ashe ba kisa ba ita bace gaya ko ƙarshe. Wasu lokuta ma a kashe ka akan manufarka ya fi ka rayu akan manufarka. A ce kamar yadda Allah ya yabi sahabbai ne, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai wanda Allah ya biya masa bukatarsa, akwai wanda kuma yana dakon Allah ya biya masa bukatarsa. Me wannan buƙata? Shine mutuwa da imani, yayi shahada. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda wato ainihin suke jira. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, akan wannan ra'ayin nasu ba su canza ba canzawa. Saka wannan mataki za mu iya fahimtar cewa wato ba wai mutuwa ba ne, akwai baƙin ciki sosai a waye gari ana kashe musulmi kamar kiyashi. So amma ta wani fuskan kuma abin farin ciki ne, ana kashe su ne saboda addininsu. Shine Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifinsu kawai shine sun yi imani da Ubangiji al-Aziz al-Hamid. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai shi ma da aka kashe, ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Gaza, ana ce mishi Na'il Masran, shi ma ya yi shahada tare da iyalansa. Akwai likitan da aka kashe wa yaya tara, daga ƙarshe shi ma dai ya mutu. Raunin da To wannan duk ya kamata mai hankali ya fahimta cewa mutanen nan an kai makura wajen musu duk abin da za musu, amma hakan bai sa sun sallama ba. To me ya rage? Abin da ya rage shine kawai ko ba su abin da za ku ba su, amma matsin shekara kusan 2 bai sa mutanen nan sun sallama ba. Ai ka tabbatar da cewa mutanen nan sun zaɓi su mutu akan manufarsu da su rayu ƙarƙashin ƙasƙancin kafircin ƙasar Isra'ila. Wallahi sun ba wa duniya darasin da ya kamata a ce damu da hankali da mun ɗauka. Amma ya laita, ya laita qaumi ya'lamun, ya laita qaumi ya'lamun. To a taƙaice wannan za mu iya fahimtar cewa shi mumuni tun daga nan duniya alamar nasararsa take bayyana daga lokacin mutuwarsa. Kuma wannan shine zai nuna maka miskiniyar duniyar da muke ciki, irin miskiniyar duniyar da muke ciki, miskiniya shine zai nuna maka makomar da duniyar take, cewa idan an dirawa mutum ɗaya ana zaluntarsa ba mai iya cetonsa. Duk duniya duk yanzu ka duba ka gani, kowa yana kallon abin da ake yi ɗin nan, kowa ya sallama ya zura ido, sai dai kawai ya ba da shawara in an ɗauka, in ba ɗauka ba shikenan. A ci gaba da kashe mutane ba gaira ba dalili. Abin bakin ciki ne, wallahi abin bakin ciki ne. To saboda haka wannan matakin da ke ganin cewa dole mai ja hankalin 'yan uwa a sa su addu'a, domin abin da ya same su ya same kuma mu sa ƙasar mu cikin addu'a. Halin da ƙasar mu take ciki, mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita, ya kuma ba mu, ya taimaki 'yan uwa wanda suke cikin halin rashin tsaro, Allah ya kawo mafita, wanda suke sannan 'yan ta'adda Allah ya dawo da su. Mu sa su addu'a, muhimman addu'a, kar ka yadda ka ɓoye duk matsalar ka ranar Arfa, saboda ranar ne Ubangiji ta'ala yana ɗaya daga cikin ranuka da Allah ya kuma ranaku da Allah yake karɓan addu'an bayi. Mu yi addu'a yan uwanmu da suka samu matsala ta ambaliyar ruwa a yankin Neja, Allah ya mayar musu da alheri, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Mu yi addu'a wa yan uwa wanda ba su da halin yin abin da za su ci a wannan wata, mu yi addu'a Allah ya hore musu. Muna da shi mu yi ƙoƙari ya zamanto cewa mu yi aikin jin kai wajen taimakon yan uwa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wani zai iya siyar ragon naira miliyan 1 ko 500,000, amma ba zai iya ci 100,000 ba, ya sai ko da shinkafa buhu 2 ya raba wa bayan Allah. Mun kafa gidauniya domin taimako. So amma har yanzu mutane dai sun tattaimaka, amma har yanzu ba mu samu amount da muke so yadda zai wadaci mutane a taimaka. Mun fara yanzu ta taimakon mutane da abin da mutane ke ta turawa. Mun fara, muna ta yi, mun yi abin da za mu iya yi. Mabukatan sun mana yawa, mu ɗin kuma mun wato abubuwan da muke da shi ya kasa. So akwai buƙata mu tallafi yan uwanmu. Yanzu nan ka je wani ya ce 100,000 yanzu nan, wanda zai siya ragon 300,000, 500,000 ko miliyan 1, ba zai iya cire naira 140,000 ba, wanda 140,000 za ta sai shinkafa biyu. Shinkafa biyu akalla wajen mutane 30 za su samu. In 100,000 ne kuɗi za a raba, in dubu goma goma za a raba, akalla mutane za su samu. Akalla mutane nawa za su samu wannan kuɗin wanda za a raba da talauci, wanda za a ba su sa musu farin ciki zuwa ranar da za a yi ibadar nan. To Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Mun yi wani bidiyo a baya, ina ji bidiyon kusan sati ɗaya kenan, wajen kwana 3 zuwa 4 kenan, muna ta neman gudunmawa domin taimakawa bayan Allah kamar yadda aka saba. Yana da kyau mutane su yi, insha Allah za ku ga bidiyon a gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah, wanda kwanuka kaɗan suka rage. Akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, don su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kamar haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 00668625771. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya ba da gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyyar bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.